To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, masu kallon mu da sauraron mu a koda yaushe. To gani ga wato kamar yadda kuka saba a koda yaushe kuke biye da mu, gani ga garkuwar Jamawa wato Sunusi, a wato shugaba na ɓangaren Jamus wato na jihar Kano, wanda a yanzu haka muke tare da shi, a wanda masu saurare ba mu san da me ya zo ba. To Sunusi, mun ga wato dai abu wanda ya faru ga ɗan wasan ku a jihar Kano, wanda ina tunanin Sunusi dai ya fito ne shi ma ko ya ba da haƙuri akan wani abu da ya faru, amma dai waƙa a bakin mai ta bi daɗi. Sunusi, ba mu san da me ka zo ba.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Sanusi Garkuwan Jama'a na ƙasa baki ɗaya. Abin da ya sa na garzayo wannan wuri mai albarka in zo in yi wani ɗan ta'aliki akan wani abu da na samu na matsala ɗan wasanmu da ba gura maɗe abokin wasansa. Na ga abin da ya faru, kuma abin nan da ya faru wannan abu ne ba baƙo ba ga 'yan dambe, kowa ya saba yin wannan abu. Amma babu daɗi mutum ya yi abu kamara mashi baya, ko da gaskiya ne ya kamata ka fito ka bashi cewa baya da gaskiya kafin a yanke masa hukunci. Wannan kenan. Sannan abin da ya sa ni na shigo wannan gida in yi bayani, shi fa wannan yaro da wannan ba Dani da suka yi wannan wasa, suka yi samu matsala da Alasan. Alasan ban ce ya kyauta ba, garanti Alasan bai kyauta ba. Inda sun tsaya sun jira mu za su ga wani irin hukunci za mu yi ma Alasan. Ba su ya kamata su yi ma Alasan hukunci ba, matsayinsu na Gurumada. Mu namu ne laifi, mu ya kamata mu yi masa hukunci bisa adalci irin namu, ba su ya kamata su yi masa hukunci ba. Sannan a matsayinsu na supporters na ƙasa, ya kamata su tuntuɓi supporters ɗinsu na nan Kano. Matsayin ai akwai shugabanci a Kano, suna da shugaba. Ya kamata a ce su tuntuɓe shi menene mafita, me ya kawo silar wannan abu kafin su yanke hukunci. Su kuma ba da daman cewa ya kamata shi ma ya tuntuɓi Jamusawa, shugabancin Jamus na jihar Kano, su zauna su ga meye mafitar wannan abu, yaya za a yi, wani mafita ne a kai. Abin da ya faru ya sa har na ce wannan magana ta min zafi. Shugabanci na ƙasa sun yanke wani hukunci wanda gaskiya ba haka ya kamata su yi shi ba. Abin da ya sa na ce ba haka ya kamata su yi shi ba, wannan hukunci da suka yanke, a ƙalla akasara shi wannan bawan Allah da aka yi ma wannan abu, shi ma fa ya fa yi laifin nan, ya daga shagon ɗan Bature ya buga shi da ƙasa. To mu wa ya ji? Kaga babu wanda ya ji, ba mu gaya ma kowa ba, a nan muka ba abin muka ƙyale shi.
To baka ganin cewa hakan ka ce shi ma ya yi laifi kwanaki, ya ɗaga shagon ɗan Bature ya buga da ƙasa. Baka ganin cewa ku ba ku damu da naku ba ne ba, su sun damu da nasu, shi sa su suka yi hukunci a kai?
Ba wannan layin ba ne. Abin da ya sa ka ji na gaya ma haka, mu muna da haƙuri, haƙurinmu kuma yana ba mu nasara. Dalilin da yasa na ce ma haƙurinmu yana ba mu nasara, mu muna da haƙurin da wani in an mashi abu ba zai cinye ba. Iri-irin abubuwan da muka samu a zuciyarmu muka yi haƙuri da shi, wallahi Gurumada ko Kudawa ba za su ɗauke shi ba. Amma haƙurinmu shine yake kai mu ga gaci. Kamar yanzu misali wannan abun da ya faru, zan dawo akan matsalar a Alasan da shi wannan Dani. Matsala Alasan da Dani matsala ce wadda mu ne ya kamata mu yanke hukunci, mu nan jihar Kano, ba ƙasa ba. Abin da yasa na ce mu ya kamata mu yanke hukunci, da sun ban mu za su ga hankalinmu mu Jamawa na nan Kano. A'a, Alasan haka za mu ƙyale shi ko za mu yi mai hukunci? Idan suka ga ba mu mai hukunci ba, to he su zauna kuma tsakanin shugabancin ƙasa da ƙasa, shugabanmu na Jamus da shugabansu na Gurumada, nan kuma su kuma he su tuntuɓe mu nan.
Ya wannan matsala ta ɓarke ba mu ɗinke ta ba?
Ba ka ganin cewa Sunusi, kun ga su sun ga kamar ba ku damu da abin ba, su kuma sun damu da 'yan wasan su, shi yasa suka sauri suka ɗauki mataki a kai?
Ina Musubahu, ba wannan layin ba ne. Abun ma ni da ya ƙara tayan mun da hankali. An kawo maganan ɗan Aliyu a ciki. Me ya kawo maganan ɗan Aliyu? An yi maganar Alasan, an ce Alasan an ba shi hutun shekara ɗaya. Ba zai damba da duk wani gurmaɗa ba. Ali ɗan Aliyu an ba shi hutun wata 6. Ba zai damba da duk wani gurmaɗa, ba zai ba shi damba ba. To ni ban abin da ya sa ma na fito ne magana wannan, shi maganar ɗan Aliyu, me ya kawo maganar ɗan Aliyu?
Baka tunanin ba ku sani ba cewa ko kuma shi ma ɗan Aliyu akwai laifin da ya musu, suka ga ba ku ɗauki hukunci a kai ba, suka ga sun jira sun jira, suka ga ba ku ɗauki hukunci ba, su har suka yanke hukunci?
To ai idan ana maganar hukunci, mu ba mu da riƙon mu Jamus. Bahagon Mai Takwasara fa yayi mana. Mun kawar, ba mu ɗauki ko muka haƙura muka ƙyale a birnin Kebbi. Yanzu a nan baya bayan nan na gaya ma shi dani ɗin yayi, kafin ai masa danin yayi. Wa ya sani? Shugabancin ƙasa namu ta sani? Ba ta sani ba. Mun yi burus da abin mun ƙyale.
To ku ba ku damu da 'yan wasan ku ba kenan?
Ba wannan ba ne. An ce maka haƙuri ne. Hankalin ba ɗaya ba. Shi idan aka ce ma abu ya faru da kai, to idan kai haƙuri, to Allah zai maka maganin abin. Amma idan ka ce sai ka yi ƙarfi da yaji, to sai ka samu matsala.
To yanzu dai Sunusi, a taƙaice kana so su ka ce su yi haƙuri kenan da
Wannan maganan haƙuri, tunda an musu laifi za a ba su haƙuri. Amma ni a bayani na ni ma fa, a matsayina na garkuwa na Jamawa na ƙasa, da nake na jiha, amma yanzu na bar na jiha na koma na ƙasa. Da yawuna da yawun shugabancin namu na ƙasa baki ɗaya, in har bakarsu tana nan akan cewa ɗan Aliyu ba za a ba shi damba na wata 6 ba, Alasan ba za a ba shi damban shekara ba, ni ma a matsayina na garkuwa na Jamawa na ƙasa baki ɗaya, na ba da umarni duk wani bajamushi da ke duk wani gidan dambe, mu ma mun haramta masa dambe da duk wani gurmaɗa da ke ƙasar nan har sai an samu maslaha tsakaninmu da su.
To matsala nan ya za a same ta?
Maslaha da za a samu a yi ta, mu abin da muke so da su, duk abin da ya faru da namu su tuntuɓe mu, duk abin da ya faru da nasu mu tuntuɓe su. A nan za mu samu fahimtar juna, mu gano ina za mu. Wallahi inda sun bari ni da ina gidan nan, yanke hukuncin wai Alasan ya ba da wani 20,000 ko wani abu ba ita za a yi ba.
Ya za a yi?
Ina gidan, ni a matsayina na wakilin Jamus na ƙasa baki ɗaya, mu za mu yanke ma Alasan hukunci. Hukuncin da za mu yanke masa, za mu iya zama Jamawa ɗan kira meeting, executive meeting gaba ɗayan mu, abin da ya sawwaka mu zauna mu gani me ya kamata mu yi ma Alasan hukunci. Za mu iya dakatar da shi wasa kamar Kano, Katsina, Lagos, Abuja, Nasarawa, mu dakatar da shi wasa kamar tsawon wata ɗaya. Ai ba za a ce ba mu mai hukunci ba. Amma su sun yanke hukuncinsu indirect. Indirect, saboda da za su yi abin da ya kamata su yi, in suka bari nan shugabancin su na Gurmaɗa na nan muka zauna da su ba mu samu maslaha ba, in suka yanke hukunci ya yiwu.
To yanzu kun tafi shugabancin nasa na nan jihar Kano kenan na gurin?
Shugabancin nasu na nan jihar Kano, ni abin ma da nake tambaye su, baya da amfani ne?
Kamar ya bai da amfani?
A to inda yana da amfani.
To yanzu kana nufin ba shi ya yanke wannan
A ba shugabancin jihar Kano ya yanke ba.
Eh, to baka ganin tare ba tare suka zauna suka tattauna yanda ya kamata su yi?
Inda a ce shugabancin jihar Kano ne suka tattauna suka yi wannan hukuncin, ya sun tuntuɓe mu. Ai akwai fahimta tsakaninmu da su. Mu muna ba su shawara, su suna ba mu shawara.
Ko kun nemi shugabancin na jihar Kano kun zauna da su akan matsalar ta
To an riga an yanke hukunci, wani shawara zaka je ka nemi mutum ka abin nan ɗinsa? Ai sun riga sun yanke hukunci musu bawu. Ni abin da nake so da su, wannan maslaha tamu ce gaba ɗaya. Supporters ne fa yaran nan gaba ɗaya.
Allah ne ya hana mu da ƙaunarsu. Idan za mu yi wannan abun, mu tsaya mu yi kanmu adalci, mu yi musu adalci. Tun da har mun yadda za mu zama musu shugabanni, to mu rinka musu adalci su ma daidai da abin da kamata dini ta dano, duk abin da ka yi ai maka ya halatta. Amma idan ya kasance a ce wai mu idan za mu rinka amfani da wani fawa, wallahi za mu samu matsala, za mu raba kawunan 'yan damban masu zo suna jin haushin shugabancin ma da ake musu. Yanzu wannan abun da aka yi, su sun yi, mu mun yi, to ka gaya mun inda shugabancin zai daɗi? Ba zai daɗi ba, saboda kamar mun hana su neman abincinsu ne. In kuma suka yi sun saba mana, su ma sun saba musu, ko ba haka ba? Amma yanzu a abin da nake so mu yi, tunda sun faɗi haka, idan sun yi apologize sun janye, a dawo a sasanta, mu ma za mu yadda a sasanta. Amma idan suna nan akan bakarsu na shekara 1 wata 6, to mu ma muna nan shekara 1 wata 6. Gargaɗin da zan ma 'yan dambanmu, kudu da arewa da Gurumaɗa, abokanan juna ne, su tsaya su nema abinci, dan bayan faɗa ba nasu ba ne. Idan aka ce yau na fito neman abinci, ƙoƙari nake in samu abin da zan sa a bakin salati. To idan na rigima fa, waye zai bani? Ba wanda zai baka, ba wanda ke murnar rigima. Amma su shugabancin namu ma gaba ɗaya ina ƙalubalantar su dukansu, da kudu da arewa da Gurumaɗan. Irin wannan abin ya faru, ya kamata su yi gaggawan neman executive meeting, su zauna su tattauna, ga matsala kaza ta faru, ya za a yi mu ɗinke ta? Ai ba wai ma sai ka fito kun yada duniya kun ce wai ku dakatar da ɗan damba ko wani abu ba. Wannan abun yana kawo wata matsala. Akwai wani hope da kuke ba kanku wanda ya kamata a ce hope ɗin da za ku ba kanku, ku san akwai inda za ku ba da wannan hope ɗin. Yanzu idan kuna son a ba da wannan hope ɗin, hope ɗin da ya kamata su bayar da aka yi wannan abun, sai su ce ma shugaban Jamus, wannan yaron baya da lafiya, an ji masa ciwo, ya kamata tunda an samu wannan an ba da haƙuri an haƙura, to a neman masa abin da zai je ya jinyar jikinsa. To ai muna da hankali, za mu sayar da za mu yi mu taimaka masa mu
Ka sani ko sun tuntuɓa ɗin ba a samu hakan ba?
Ai ba a yi haka ba. In an yi haka, mu shugabanni ne a Jamus, dole za mu sani. Ya kamata a ba mu haƙƙinmu, mu ma mu ba su haƙƙinsu. Mu mun tabbatar da yaro ya yi kuskure, mu fa ba mu ce bai kuskure ba, ya yi kuskure, amma mu mun fi su haƙuri. Mun gaya musu kafin ai mana, kafin ai masu, mu aka yi mawa, wa ya sani an yi? Babu wanda ya sani. Mu mun yi haƙuri, mu fa mun gaya musu in dan kalmar haƙuri a gidanmu take, su ba su da haƙuri irinmu.
Yanzu kana nufin cewa ku Jamawa kun fi Gurmaɗa haƙuri?
Wallahi mu ba ma za a haɗa ba, ba ma za a haɗa ba. Ai baka sani ba, akwai wani dalili da yasa nake son ma in wata magana. Gurumaɗa sun san dambe, amma dambe ya bar su.
Gamayya ya dambe ya bar su.
Alhamdulillah, ta inda dambe ya bar Gurumaɗa, dambe ya bar su da mugun nufi. Duk Gurumaɗa, duk wanda ya san ɗan damben Gurumaɗa, billahi azimu, in dai ka kashe shi ɗaya, biyu, uku, to ka tabbatar da cewa shi burinsa ya maka lahani.
Ba ka ganin jarumta ce yake so shi ma, in ma bige shin kai sai ya rama, dole zuciya ce ta kawo haka?
To musu bawu wani jarumta, jarumtar ka hannunka. Ai har in an buge ka, ƙoƙari za ka yi ka nemo fansarka da inda ya kamata. Ba wai ka ce wai kai ka illata ɗan damba shine. Billahi azimu, duk wani ɗan damba da kake ganin ya samu matsala kudu da arewa, wallahi irin mugun nufin Gurmaɗa.
Garkuwar Jama'a kafa a ce wuya ce da kake sha a hannun Gurmaɗa yasa kai a ce ka zo kake sambatu.
Ni Gurmaɗa ma akwai wanda zai bani tsoro? Babu wani ba Gurmaɗan da zai kwanta ya bani tsoro, saboda a cikin mu mu muka yaye su.
Yanzu me fatan ka na ƙarshe?
Ni fata na na ƙarshe, shugabanninmu Gurmaɗa, ni ban ware ba, Gurmaɗa, kudu, Jamus, a zauna a fuskanci irin matsalolin da ya riga ya kamata a rinka sa musu doka mai tsanani. Irin wannan abun da ya kamata a yi, sai kamar yanzu wanda wannan abun ya faru, sai Gurmaɗa su ba da sati su ga Jamus za su ɗauki mataki akan wannan abun da ya faru ko ba za su ɗauka ba. Idan har ba su ɗauka ba, to kaga mun san abun Da setup a cikin shi.
Ba mamaki kana tunanin a baya sun zazzara muku ido irin wannan da yawa ba ku ɗauki mataki ba da yake faruwa?
Ai ba abin da aka taɓa yi a Jamus ba mu ɗau mataki ba. Ali Ganin Bello fa an dakatar da shi wasa kuma ya dakatu. Bahagon 'yan sanda an dakatar da shi wasa ya dakatu. Dan Aliyu, mu da kankin kanmu, na rantse da Allah ina ɗaya daga cikin wanda ɗan Aliyu ma a yanzu in ba yanzu ba yana jin haushi na. Na yi tutiya cewa duk inda ɗan Aliyu yake ma a kama shi da ya laifi. Kaga da wani ba jamushe ne. In za a yi min adalci, ni na faɗi wannan maganan, duk inda aka ga ɗan Aliyu a kama shi. Saboda ya yi abin da bai kamata ya yi ba. Amma da aka zo aka cire son zuciya a ciki, ni sai ake ɗauka na a'a ba ƙaunar ɗan Aliyu nake ba. Ni ba haka nake ba. Duk inda gaskiya take wallahi ina tare da ita, amma harkar rashin gaskiya ba na ciki.
To, masu kallon mu, muna tare da garkuwar jama'a kamar yadda kuka gani a wannan lokaci. Wato kun ji wato doka shi ma mai zafi wacce ta fito daga bakin garkuwar jamawa ga yan damban su Jamusawa wanda shi ma suka ginda tasu doka. Mu dai ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ka sauƙi, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare a wannan. Ku ci gaba da biyo mu a koda yaushe, ni ne naku dai Musbahu Kano YouTube. Mun gode, garkuwar jamawa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.